Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu da kuma ƙasar ta Benin, dangane da yadda mutane da yawa suke ta maganganu akan alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna kyautata zaton cewa za a ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin. Sai kuma halin da ƙungiyar AES take ciki a halin yanzu, wanda mutane da yawa fatan da suke a kodayaushe wannan ƙungiya ta samu ci gaban da ƙasashe da yawa za su ringa alfahari da ita a kodayaushe, wanda mutane da yawa a halin yanzu ba su san abin da yake faruwa dangane da wannan ƙungiya ta AES ba. Ku biyo mu har ƙarshen waɗannan labarai domin ku saurari cikakkun waɗannan labarai, ku ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro ka san cewa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe fatan da suke shine shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya samu nasara ta ko'ina wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen matsalar ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai mai sauraro, ka san cewa duk iya bakin ƙoƙarinka akwai lokacin da dole sai ka ji ka gaji. Haka zalika kuma akwai waɗanda za su fito su ringa sare maka gwiwa akan irin ƙarfin gwiwar da kake da shi. Domin a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna sarewa shugaban ƙasar Nijar gwiwa akan yadda yake gudanar da ayyukansa. Domin mai sauraro, ka san cewa a irin ayyukan da yake gudanarwa ya ci a ce mutane da yawa su ringa fitowa suna yabon ayyukan da yake, duk da dai a yanzu haka ana samun mutane suna fitowa su yabi aikin da yake a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wasu ne waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar kuma ba sa son shugaban ƙasar Nijar ɗin suke fitowa su kushe abubuwan da yake. Haka zalika a yanzu haka alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wasu da yawa suna ganin cewa alaƙa ce wadda ya kamata a ce a ƙara ƙulla ta, domin kuwa za a samu nasara tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Benin idan har aka ci gaba da ƙulla alaƙa ta zumunci da kuma ta kasuwanci a koda yaushe. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
La famille, al'amarin Allah sai Allah. Wato muna godiya da Allah ka mana CNSP. Shugabanninmu na CNSP masu tawakkali na da Ubangiji. Man General Abdulrahman Tchiani idan lokacin da duk zai yi discours sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ku gaya min, shin wane ne zai iya zakwa ya yi discours ya zaka ya yi wannan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim? Wane ne shi? Babu wani shugaba da ya taɓa yin haka nan. Mu muna alfahari da wannan. Vive le Niger, vive le Général Abdurrahman Tchiani, vive l'armée nigérienne. Yanzu ka duba ka gani abin alfarma, abin jin daɗi. Duk wani ɗan Nijar idan ya gani sai ya alfahari da kanshi, shi yanzu ya harin zai zakwa zazzaga riga cikin dubun mutane. Shi ma shina takama, shina jin daɗi. A da kai ka isa ka zazzaga rigarka? Baka isa ba. To yanzu wanga karo kawai 'yan Nijar abin da ake so matasa su haɗe kanunsu.
Idan matasa sun haɗe kanunsu, magana ta riga ta ƙare. Shi ne, insha Allah.
Kuna ta magana akan wannan, kuna cewa ɗan Nijeriya ne, wasu ce ɗan Tawa ne. A'a. Akwai abin da ya sa zan muku wannan magana. Ba na so shiga cikin wannan magana ba ta almajirai ko aka, a'a. Kamar abin da ya sa sharrin da kuke kuna nuna ɗan gari kaza ne, ɗan gari kaza ne. Wanga yaro ɗan cikin garin Dakwara ne, na je jihar Maraɗin ce da ba ku so a ce shi ne, shi ne dai ya ɗauki wannan aiki. Sannan kuma wanga yaron sunan shi Nura, ana mai sunan banza, Nura Hanto Baɗo Baɗo ake ce mai. Ku tura mai bidiyon zai gane an da ya san shi ne. Sannan kuma sunan uban shi Shehul Hadi, gidansu bayan masallacin Juma'a na Alhaji Bala Ɗan Sani, Allah ji kan maza. Sannan kuma sunan kakan shi Ɗan Gujiya. Ku tura mai bidiyon. Na ga wasu da dama sun yi to suna cewa ɗan Nijeriya ne, ɗan Tawa ne. A'a, ko ina muna da lalatattu. Ba wai sai Nijeriya ba, ba kuma sai Tawa ba, ba kuma sai jihar Maraɗi ba, kaf muna da lalatattu. Ɗan jihar Maraɗi ne, amma kamar ni misali da yana tambayar almajiran, ka san ni ba kowace ƙadiya nake shiga cikinta ba. Ni ban damu ba, akwai uwata ciki, ko akwai ƙanwar uwata ciki, akwai wanda na sani ciki. Shi ma karan kanshi in an ce 'yan jihar Maraɗi ne ko 'yan Zandar ne, har da uwar shi. Allah ma wata yarinya tana nan albarka, Halima, 'yar tuktance, wadda wani tsoho yana cewa galibansu 'yan Maraɗi ne da 'yan Zandar ne. Yarinya ce karamawa, muna in zaka kalle ta ma zaka yi mata kallon banza, amma ta kai shi ta ce in an ce Maraɗi ne ko Zandar suke, wannan mutanen shin Maraɗi ko Zandar su ba Nijar ba ne ba? Amma shi ya yi ta ya ma a ta wanda yake ba da amsa yana ce 'yan Maraɗi ne da 'yan Zandar. Ni ka gama haukanka, yadda kake takaman yaƙin mutanen ga 'yan Nijeriya, na yi ka wannan yaƙin. Yadda kake takaman yaƙin mutanen ga wanda suke Cote d'Ivoire, ni na yi ka wannan yaƙin. Wace wahala ka sha, wace barazana aka muka game da wannan mutanen na Cote d'Ivoire? Wanda ni daga nan ina Maraɗin nan, akwai wanda ya mini vocal ya ce in na isa in shiga cikin garin Tawa, a rana ta warhaka ina cikin garin Tawa. Akwai wanda irin ɗan koran su ya mini vocal ya ce in na isa in shiga cikin Cintabaraden. Daga nan da na tashi sai na shiga Cintabaraden, na je Tare Sala, na je Libiyar, na je Agawan, na je Kau, sai na yi sati 2 a cikin Cintabaraden. Bai iya mana komi ba. Kenan wannan magana ta mu zo muna fifita ta, muna kai shi wani gari, ɗan Dakwara ne ba ɗan wani gari ba ne ba. Lalacewa in ta kai lalacewa, ai ba wai 'yan Nigeria ba ne suke yaƙin mu, ba kuma wai 'yan Cote d'Ivoire ba ne, 'yan asalin ƙasar mu ne dai, tsinannin ƙasar mu ne. Har ta'addanci da ake kawo ma ƙasar mu cikin su ne. Da haka hattara, mu daina ba kan ɓata ma kanmu lokaci. Abin da ya shaye mu ya shaye mu. In suna da kishin ƙasa, in dan kishin ƙasa ne suka yi, me yasa ba za su tattara kuɗi ba su ba wannan almajiran? Kuma ko me zaka ba wannan matan ba za su dawo ba. Amma in ka zo ka gaya ma mutum gaskiya, duk wannan yaran masu shirme a social media, dukkansu wannan masu shirma a social media, babu wanda ba za mu yi ƙoƙarin gaya mai gaskiya ba. Amma lokacin da ka gaya mai gaskiya, sai ga ya ɗauki wani contact ne ya ɗauki abu. Mu ringa ma kanmu adalci muna. Kan mu ɗauki ga media abin neman trending. Me ake samu a cikinta? Haba dan Allah matasa, ya kamata mu gyara al'amarinmu. In muna so mu yi abu, mu ringa bincike abin nan ga yadda yake, sannan sai mu zo da labari, dan ka a ɗauki mutanen banza. Nu wanda yaro Nura ɗan cikin garin Dakwara ne, kuma gidansu yana nan zawiya ce bayan masallacin Alhaji Bala Ɗan Sani. Ka je mutanen Dakwara suna kallo na, sunan uban shi Shehu Hadi, ai suna kallon shi duka gaba ɗaya, kuma suna jin zahin abin da yake nan gari. Ni na yi ƙarin waɗan ɓangaren ciwa, na yi ƙarin wannan iskancin. Da haka duk wanda ya shirya dan wani rikici ko wani tagagi, duka mun san abin da yake nufi. Ban iya ɓata lokaci na maka wannan abu. Allah sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, domin fatan da mutane suke a kodayaushe shine Allah ya ci gaba da kawo ci gaba a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar da a yanzu haka take son ci gaban ƙasar Nijar ɗin.
Domin a yanzu haka ka san cewa, mai sauraro, akwai waɗanda ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashe. Domin ko, mai sauraro, ka san cewa duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas zai so ta samu ci gaba. Haka zalika kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a yanzu haka su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun gane cewa duk wani maƙiyin ƙasar kada ya ƙara zuwa cikin waɗannan ƙasashe ya samu gurin zama, haka zalika kuma ya samu abin da zai zo ya faɗa a kansu. Wanda a yanzu haka fafutukar da waɗannan ƙasashe suke shine su ga cewa wannan ƙungiya ta AES ta kafu, haka zalika wannan ƙungiya ta AES ta samu ci gaban da mutane da yawa za su samu ci gaba su ma a tsakaninsu. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa duk wani ɗan ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso burinsa a kodayaushe wannan ƙungiya ta AES ta ci gaba. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ta fitowa suna bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika wacce shawara za ka bayar a dangane da alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi a kai. Kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai akan abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin ɗin da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma wannan ƙungiya ta AES. Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.